Jama'a masu kalmar sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau Litinin. Muna 4 ga watan Zulhajji, hijira fiye halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da ranar 10 ga watan Yuni, miladiyar haihuwar Annabi alaihi salam shekara 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a wannan rana ta Litinin ne shugaban kasa, shugaban majalisar keton kasa CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya ba da dama domin a gana da shi a fadarsa. Shugaban kasa ya gana ne da gwamnan bankin BCEAO Jean Claude Kassi Brou da ya zo domin ganawa da shugaban kasa a fadarsa a nan babban birnin Yamai. Yayin hirarsa da manema labarai, Jean Claude Kassi Brou ya bayyana babban makasudin zuwansa a fadar shugaban kasa, wanda ya bayyana cewa ganawar da shugaban kasa ta ba su damar yin bahasi musamman ma kan inda aka kwana kan ci gaba da tattalin arziki, yayin da bayyana cewa kuma yayin wannan ganawar ya yi wa shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani bayani kan inda aka kwana musamman ma kan tsarin nan na inganta kuɗaɗe musamman na takardu, wanda ya bayyana cewa kuma ya yi masa bayani kan tallafin da bankin na BCEAO ya ma wannan kasa ta ta Nijar musamman ma akan fannin gine-gine na wato bankunan su a cikin jihohi kama daga jihar Tawa, jihar Maradi, jihar Zinder da kuma jihar wato Dosso, wanda ya bayyana a kiyasi kuɗaɗen za su iya haurawa sefa miliyar 20 da suka kasa, kuma suna fatan ganin cewa kahin ƙarshen shekara ta 2024 ayyukan su kammala. Ya bayyana jin daɗinsa da gamsuwarsa akan yadda shugaban kasa, shugaban CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya tarbe su kuma hannu biyu a fadarsa a wannan rana ta Litinin. Bayan ficewar Jean-Claude Kassi Brou, gwamnan bankin BCEAO, a fadar shugaban kasa a ɗaya rana wato yau inna Litinin, ya kasance a fadar Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda ya samu ƙayataccen tarbo daga Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Jean-Claude Kassi Brou, wato gwamnan bankin BCEAO, tare da tawagarsa ya bayyana gamsuwarsa da farin cikinsa akan yadda Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya karɓe su hannu biyu. A ci gaba da karɓar gudunmuwa da gidauniyar FCSP take yi zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar domin saka su a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan raba nako wadata mu da ke cikin halin kakanika a koda yaushe. Kamar kowace rana, a yau inna Litinin shugabar gidauniyar Madam Bara Hajja Rakiya ta jagoranci karɓar gudunmuwa daga hannun wasu daga cikin 'yan ƙasa, yayin da daga nasu waje malamai masu gudanar da wato binciken ilimi mai zurfi a jami'a ta wannan kasa ta mu ta Nijar a yau innan su ma suka yi abin a zo a gani na tattara kuɗaɗe kusan sefa miliyan 7 ƙarƙashin jagorancin wato Farfesa Rabbani Adamu, wanda ya turo wa'annan malamai masu binciken ilimi mai zurfi na jami'a ta wannan kasa ta mu ta Nijar domin bayar da nasu gudunmuwa da sunan dukkanin wato malamai masu gudanar da bincike a wato ɓangaren ilimi mai zurfi na jami'a ta wannan kasa ta mu ta Nijar. Ɗaya daga cikin malaman ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Wato domin mu kawo gudunmuwar ma'aikatan jami'a, su ne malaman jami'a da ma'aikata duka na cikin biruruwa na jami'a, wato ga wannan ƙoƙari na asusun haɗa kai na ceton ƙasa. Wato mun zo da miliyan 6 da jika 92 da dala 100. Wato jami'a mu ma muna so a ce ka a bar mu baya cikin wannan fafutuka ta wadda ƙasarmu take yi tun watanni da suka wuce domin ci gaban ƙasa, domin a samu tsaro na ƙasa, kuma domin mu kawo ƙarfin gwiwanmu bisa duka abubuwan da ake yi na ci gaban ƙasa, abubuwan da jama'a duka suke yi kenan, kada a bar mu baya.
Daga nasu waje, gamayyar kungiyoyi na addinin Musulunci da ke cikin wannan kasa ta mu Nijar a yau inna Litinin ne suka gudanar da wani zaman taron manema labarai.
Malaman sun yi amfani da wannan dama domin kira zuwa ga dukkanin limamai da kuma malamai, musamman ma da su dukufa a cikin masallatayya domin gudanar da sallah ta kunuti don kai kokensu zuwa ga Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Malaman sun yi kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da su dukufa domin kai kokensu tare da ayyana sunan wato shugaban ƙasar Benin Patrice Talon da kuma shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a cikin addu'o'insu domin Allah ya yi wa da ga dama da su da waɗannan bayun nasa, musamman ma akan nuhin su na fatan shari akan wannan kasa ta ta Nijar. Malaman sun yi amfani da wannan dama domin kira zuwa ga dukkanin 'yan kasa, musamman ma mazauna nan babban birnin Yamai, cewa su kasance a shirye a ranar Laraba 12 ga wannan wata na Yuni domin haɗuwa a babban masallaci na Juma'a, wato na Juma'a na Kadafi, domin gudanar da sallah tare da kuma daga hannu sama don kai kokensu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sheikh Hassan Khalid ɗaya ne daga cikin gamayyar wayannan malaman, ya yi ƙarin bayani.
Kowa ya sani babu wata matsala tsakanin 'yan ƙasar Nijar da 'yan ƙasar Benin. Kusan cewa babu problem tsakanin publikin Nijar da publikin Benin. Kenan ina na matsalar take? Matsalar kowa ya san daga shugaban ƙasa na Benin shine watan Turawa ƙasar Faransa da Amurka suke tura shi domin ya zo ya takuri ƙasar Nijar, a ta da hirgitsi, a yi fitina don su samu daman shigowa su wargaza ƙasar. Wannan abin yasa ƙungiyoyin addinin Musulunci gaba ɗai na Nijar suka taru, suka tura wakilansu, aka zo aka yi wannan saƙo ne za a ba ku ya uwa musulmai. Maza da mata, yare da manya, kowa ya san cewa wannan ƙasa tamu ta Nijar ba mu da wata ƙasa sai Nijar. Shi sa aka isar da saƙo zuwa ga limammai na jima'a da limammai masu ba da kamsu salawati cewa in Allah ya so ya yarda, abin nan da muka saba yi shine karanta alkunuti. Alkunut a dawo gare ta. Yanzu muna cikin kwanaki 10 masu daraja na Zulhajji. Don haka waɗanga kwanaki sun samu yabo a cikin Alƙur'ani. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya kawo zancen ashirul min Zulhajji, darajar da ke gare shi. Babu kwanakin da ake yin aikin ƙwarai Allah ya so su kamar waɗanga kwanaki. Saboda shi ake ba da umarni da nan babban birni na Nyame da duk manya-manyan jihohi na Nijar, inda duk limammai suke na Juma'a su saurara, da waɗanda ke ba da kamsu salwat, cewa an umurce su su tada alƙunut game da waɗanga maƙiya namu, kuma cikin alƙunutun ma a ambaci sunan Talon, don shi ne ke takarar kusan wannan ƙasar, yake damuwan mutane, yake neman fitina ga mutane. A ambaci sunan shi da sunan Macron da manya-manyan arnan duniya waɗanda suke so su takura muna. Sannan saƙo na biyu, in Allah ya gwada muna ranar Larba kenan, Yamai da kewayen Yamai, duk waɗanda suke sauraron mu, an umurce su maza da mata, yare da manya, a zo a haɗu wanga babban masallaci na Kadafi 12 ga watan Juin kenan, banda gobe. Yau muna Litinin, gobe Talata, ranar Larba ƙarhe 3 ana buƙatan duk wanda ke ƙaunar ƙasar Nijar, duk wanda ke jin ciwon ƙasar ga, duk wanda integre ne, muna neman shi ya zo mu haɗu a nan. Za mu taru mu karanta Alƙur'ani, sannan kuma Mu karanta alkunutu ga babban kafiran ga guda biyu ko manya na ƙasar Benin da Faransa.
Daga nasu waje su ma gamayyar kungiyoyi na fararen hula da kuma kungiyoyi na kadago sun gudanar da wani zaman taron manema labarai a ranar jiya, wannan kuma domin tar da Allah wadai zuwa ga shugaban ƙasar Benin Patrice Talon. Wayannan ƙungiyoyin na kwadago sun yi kira zuwa ga dukkanin 'yan kasa da su yi badali akan wato takilar da Patrice Talon ke yi ma wannan kasa ta mutu Nijar, cewa su san da tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin babu komai illa zaman lahiya. Sai da illa shugaban ƙasar ne wato Patrice Talon ke fatan ganin cewa ya tayar da hargitsi a cikin wato wannan kasa ta mutu Nijar, yayin da suke fatan ganin cewa dukkanin 'yan kasa za su yi amanna domin nuna goyon basu zuwa ga dukkanin abin da wato magabatan wannan kasa ta mutu Nijar ƙarƙashin jagoranci shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani suke da buri na fata alkhairi a wannan kasa ta ta Nijar. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin na kwadago ya yi ƙarin bayani.
Lalle wannan mataki ne wanda shugabannin mulkin mallaka suka ɗauka, suka ba shugabanninmu gurɓatatti saƙo don su musguna ma 'yan ƙasarmu ta Nijar, su samu karyewa gwiwa akan himmarsu ta samun incinsu, ta samun kuzari na tabbatar da tsaronsu. Lalle wannan ƙuduri nasu bai samu cin nasara ba, saboda manya-manyan karnukan nasu na Turawa cewa da Alassane Ouattara da kuma tsohon hambararren shugaban ƙasa na Niger sun kasa, saboda 'yan ƙasa Afirka gabaki ɗaya sun gano su. Bayan wannan sai suka koma a babban karansu, tunda wancan sun kasa, shine shugaban ƙasar Talon ma'abuci can alade. Suka koma kan shi ta hanyar hida mashi abubuwan da ya kamata ya yi don saboda ya musguna ma 'yan Nijar, ya tada zamnatsana a cikin Nijar, har ya kai cewa 'yan ƙasa sun tada zamnatsa ga shugabanninsu, sun kima shugabanninsu biyayya. Ta hanyar wannan ne shugaban Talon ba da wasu hujjoji ba ya liƙe iyakashi da ƙasanmu ta Nijar. Ta hanyar wannan ne shugaba Talon ba da wasu hujjoji ba ya hana a shigo da kayayyaki wanda suke a cikin port na Cotonou a cikin ƙasanmu. Ta hanyar wannan mataki ne da Talon ya ɗauka ya hana cewa wannan babban matatan mai da aka kafa a cikin Benin, wadda za ta taimaka ma ƙasarmu ta Nijar da ƙasar Benin ta haɓaka arziki, ya hana ta yi aikin ta yadda ya kamata. Da ya sa wannan sanction da kuma na sai da yawo, lalle shugabannin mulkin mallaka da shugabanni na ECOWAS ba su yi tunanin yanayin himma da ƙwazo na 'yan ƙasar Nijar da yanayin yadda suka karɓi wanga canji na mulki a cikin ƙasarmu daga mulkin danniya an dawo mulki na adalci, mulki na tsaro, mulki na tabbatar da talaka cewa shi ma wani abu ne a cikin ƙasa. Ba su yi tsammanin cewa 'yan ƙasa 100% sun rungumi wannan transition, sun kuma karɓi wannan shugaba namu Abdurrahman Tchiani da hannu biyu, kuma sun yarda da tahiyar shi, sun yi imani da cewa tahiya ce yake don ƙasa, don ci gaban ƙasa, don kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasa, don taimaka ma talaka, don haɓakar da arziki a cikin ƙasarmu ta Nijar. Don haka ma duka wasu matakai da suke ɗauka na kawo matsaloli a cikin ƙasarmu ta Nijar suke samun cikas, kuma muke ta samun nasara a cikin tahiyar mu ta Nijar.
Idan mun je a jihar da Magaram, inda daga nasu waje ƙungiyar kwadago a ofishin ma'aikatar da ke kula da ilimi sun gudanar da wani zaman taro na manema labarai, wanda a cikinsa suka fitar da sanarwa na nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton sa CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban kasa kuma shugaban CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Daga jihar da Magaram, a bikiyar aikin Morake Adamu ta aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
A ranar Subdu 8 ga watan Juin na shekara ta 2024, Biro na jiha na ƙungiyar na mai zaman kanta ta ma'aikatan da ke ofishin ministan da ke kula da maganar ilimi, wato Sikamen, sun fitar da tasu sanarwa ta kawo goyon baya dangance da halin da ƙasa ke ciki Don yin waiwaye adon tafiya ganin halin da ƙasa ta samu kanta tun ranar 26 ga watan jiya na shekara ta 2023, musamman ma bisa maganar 'yancin kai da kuma cikakkiyar magana ta tsaron ƙasa. Game da wannan sanarwa, ga abin da Suma'ila Zabairu, magatakarda a ƙungiyar ta Sikamen, ke cewa.
Tun 26 ga watan Julai da sojoji sun ka ɗauki iko, kun ga ƙasar Nijar ta sake salon tahiya, salo mai amfani, salo mai albarka. Don haka waɗannan shugabannin ya kamata a jinjina musu, a kawo musu goyon baya don su ji ƙarfi, saboda ba a taɓa yin kudeta wanda Nijar ta fuskanci macin lamba da ƙasashen waje kamar wanga lokaci ba. Kuma ba wani abu ya kawo nan ba, saboda su waɗanga bayan Allah da Allah sun ka ɗauki wannan mulkin ƙasa, niyyar su ta su mai da Nijar ta 'yan Nijar ci, ta su yi abin da za su yi arzikin ƙasar Nijar shi umarni 'yan Nijar. Shi na yasa duka an ka matsa musu wannan lamba, saboda da 'yan ƙasa muke amma ba cikakken 'yan ƙasa ba. Amma yanzu tun wada General Abdurrahman Tchiani ya yi wannan kudetal, mu muna ganin mun kai 'yan ƙasa kuma muna cikin cikakken 'yan ƙasa. Mun kawo safifiyar godiyarmu ga ministirkinmu ta education wadda ake kira Dr. Elizabeth Sherif. Mun kawo mata safifiyan yabo saboda ita Dr. Elizabeth Sherif tun wadda ta haukar ga wannan ministar namu na education tana nan tana nuna ƙoƙari. A yaba musu da aikin da suke dan su shi ƙarfin aiki, saboda aiki ne suke ba dan kansu ba, aiki ne suke dan ƙasa, dan ƙasa ta gyaru, dan kowane dan ƙasa shi unhwani shi daɗi. A ƙara yaba musu kuma ai fatan Allah shi kai su ga gurin da sun kasa gaba na su ga ƙasar Nijar ta zan cikakkar ƙasa gaban duka ƙasashe, kuma ɗan Nijar in ya taido inda ta shi daga kan shi da ya ga dama shi ji daɗi.
A ƙarshe sun ma ɗaukakin ɗaliban da za su yi jarrabawa a ɓangaren sartifika, birebe tare da bak fatan alheri, tare da fatan dukkanin waɗannan jarrabawa za su gudana cikin kyakkyawan yanayi.
Har yanzu dai a jihar Damagaram, musamman ma a gundumar Dingas, inda daga nasu waje magabata na bariki da kuma na gargajiya ƙarshen jagorancin malamai magada annabawa suka gudanar da sauka ta Alkur'ani mai girma tare da gudanar da sallah tare na kai kokensu zuwa ga Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da damana mai kyau a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokin aikin mu Ismailu Usman, magajin wato minista, ya kuma da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A babban masallaci na Juma'a na garin Dungas, a nan ne aka gudanar da addu'a da sabka ta Alƙur'ani domin Allah mai kowa mai komi ya sabko da kwanciyar hankali da sabon arziki da damana mai albarka a cikin wannan ƙasa tamu. A cikin wannan sagulgula an samu kasancewa ta Prefe na Departement ta Dungas, Mohamed Gali. A cikin jawabin shi ya kai godiyar shi zuwa ga duka malamai da imamai game da ƙoƙari da suke na addu'a domin Allah mai kowa mai komi ya kare wannan ƙasa tamu da jagorori na wannan ƙasa tamu. A sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisa na sojoji domin ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zanda, sauran jami'an tsaro. Daga nan kuma sai babban Imamu, Imam Magaji, inda ya tunatar da duka malamai da almajirai a ci gaba da yin addu'a a dukkan masallatai na ratibi, da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara sauko da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu.
Ita ce makarin jama'a, ita ce makarin kuma shine.
Daga nashi waje mai martaba sarkin Dungasa Muhammad Mansur Adam yana cewa.
Hankalin da zan yi zuwa ga jama'a, a falka da zancen addu'a, roƙon Allah. An san ana yi kuma ba a rena ba, jama'a kar ta gaji. Addu'a dai ita ce makarin jama'a, ita ce makarinmu, kuma shi ne takobin mummuni. Insha Allahu in ana gabatar da addu'o'in nan, to insha Allahu komi za a samu galabashi.
Mu shaida muku an kawo ƙarshen wannan karatu da sauka ta Alƙur'ani da yi ma wannan ƙasa tamu addu'a, da fatan Allah mai kowa mai komi ya kare wannan ƙasa tamu da duka masu neman tada zamna tsaye, kuma da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara kare jami'an tsaronmu, kuma Allah ya sauko mu da damana mai albarka.
To madalla masu kalanmu da sararonmu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yardan mai duka zan sake dawowa tare da ku ɗauke su labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin Alhaji Abakar Bizo da ya tsara wannan shirin, Hajara ita ke ta haɗa hotunan, ni da na gabatar Abraham Malam Sidi Jibala da Bagi nake fata Allah mai komi komi ya sake saram da alherin sa daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.